Sai ce, to amma ka gaya wa mutanenka da aka gama yaƙi sun ɓace mu kuɗi dinari da a lissafi. Ya ce da ni da duk wanda yake Baƙuraishe ne zan biya mashi. Ko ya manzo Allah zai ji daɗi don Ƙuraishawa ne. Duk wanda tunda babu musulmi wani mahaifin manzo Allah ne uba ɗaya. Abbas ibn Abdul Muttalib ne. Sai ce zan biya 200. Sai ce a magana 200 na san an karɓa, an gaya ma an karɓi 200. Amma ka zo da shi ne aika taimaki kafirai a yaƙi ne. Saboda haka ganima ne baya ciki, sai ka ba da kuɗi. Sai ka biya wannan kuɗi. Ba ka ce duk Ƙuraishawa ka biya su? Ya ce to sai ka biya. Ya ce to yanzu kana so in koma maka ne ina bara ka biya? Ya ce me haɗa ka da bara? Kuɗin da ka ba Ummu Fadalin da za ka fito ka ce mata ga nan in na tafi ku raba, in kuma na dawo masha Allah ba, ka je wuri kaza ka binne kuɗin cikin dare ba wanda ya sani. Sai ce kai, Muhammadu ya gaya maka wannan, wallahi ko Fadal ya ce su raba ba su san da wannan kuɗin ba. Uwansu ne kawai na jaji cikin dare fi haju cikin dare je ya binne kuɗin. Ce haka duk Allah ya gaya muku wanda. Sai ce wanda ya aiko ni da annabta shi ya gaya shi ne Ubangiji. Sai ce ni ma yau da yau shi ne Ubangiji. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma da mutum ba zai musulunta ba. Mutumin da ya baku shekara 10 ya bar su, a dare zai fito maka ya je ya nuna wa matarsa wannan tarin dukiyar, ya ce in na mutu to ga yana kuna da taɓa, in kuma na dawo shi ke. Waye ya muke cewa ne ya to shi kenan wuce nan ba shi ne karatu ba, akai asrabar ne. Ya musulunta da safe ta yi, sai Sayyidina Umar ya zo ya ji ina manzon Allah ya kwana, a kashe su ne shi ya zo da shi. Allah ya ƙara maza lafiya. A da sai da su ba ya ce a kashe su ne shi ya zo da shi, ko a yanzu magana kashe su babu shi. A ya ɗauki ra'ayin Abubakar. Sai har manzo Allah ke cewa Allah ko kai Abubakar ka zama irin Annabi Isa, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ko kuma irin Annabi Ibrahim ya ce fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Kai Abubakar ba ruwanka. Amma shi Umar ya zama irin Annabi Nuhu, rabbi la tazar ala al-ardi min ad-dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Ko Annabi Musa, rabbana mis bi amwali duk ta da shi to dila zabira. Gobe ya zo wai sai ya cimma manzon Allah da sai da Abubakar a ɗaki suna ta kuka. In ji sai da Umar sun ce subhanallah, ya Rasulullahi, me ya faru ne, me ya kawo kuka da kai da mutumin naka? Wato shi ya ji cewa ra'ayin shi sai annabi zai ɗauka. Sai ce a ya ba za na yi shi ce me ka kuce kuka Rasulullahi? Ku gaya mu in dan kuka ne zan yi kuka, in ba na kuka ba ne to zan taya ku kuka. Wato don kalmar larabcin ya ce in ya zama na kuka ne, ya ce abki ma'akuma. In ba na kuka ba ne, atabaki ma'akuma. In ba na kuka ba ne, ni ma zan yi kuka, ni kamar yana kuka ne tare da kuwa ba, ni ba kuka yake yi ba. Dan shi bai gwada abin da abin kuka a ci ba ne ka na kuka ba. Shi kenan sai Allah ya ce ai alhamdulillah, ai Allah ne ya saukar da aya, ra'ayin da Allah ya ɗauka. Da kake so kawai aka yi abu. Allah ya zaɓi ra'ayin sai da ɗauka. To saboda haka a nan wurin sai ya zama, amma san ba kashe sun ba ko? Domin ai yanzu ga sai da Abbas ai ya musulunta. Ai wannan ya isa alfahari da godiya wajen manzon Allah ko? Ai ba hadisi ya musulunta. To saboda haka a nan sai wasu na ɗauka cewa ma kana lin nabiyyi an yakuna lahu asra hatta yursila fil ardi. Wannan laifi ne da manzon Allah ya yi, har Allah ya ce laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun alim. Ai a ƙarshe da Allah ya ce to halal tayyiba. Ku ci abin da Allah ya ba ku gani wa halal ne mai daɗi. Har a ƙarshe babu anna Allah ghafurur rahim. To saboda haka kar ka ɗauki irin wannan kisar ka ce annabi ya yi wa Allah laifi in ka duba yadda abin yake. Na'am.
الآيتين.
Ya ce a ƙarshen ayoyi guda biyu.
نعم، فليس فيه إلزام الذنب.
Manzo Allah domin cewa ma da yi musu cewa bari ya ja ra'ayi, ai Allah shi ce jawo shi ko shawara fil amr ko. To saboda haka menene laifi a nan? Ai babu laifi. Kuma sannan ba ai da Allah ya saukar da wancan ra'ayi na Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, ai manzo Allah din ita zai bi.
Ko kuma shi maza Allah ya riga an gama da shi, yadda Allah ya jarabce mu ya ce mana zuyina da za su rubuta.